Tarakna ad-din wa ad-dunya jami'an, haka ne ko? Bi haythu sawa amiral mu'minina, wato mun bar addini da duniya gabaki ɗaya lokacin da sawa amiral mu'minina, lokacin da ainihin wato sarkin mu'minai ya rasu. Sawa ai bi ma'ana mat. Kuna fahimta? Wa min akhbar al-mahdi, yana daga labarin Imam al-Mahdi, mahdi ummatahu alladhi amsat bihi lalazalla, haka ne ko? Lalazalla aminatan wal aidami. Musa wali al-ahd khilafata ba'dahu jaffat bidhaka mawaqi' al-aqlab. Ga abin da ke cewa aqadat li Musa bi rasafati bai'atan, wato mubaya'a ta kullu ga Musa a rasafa. Rasafa kamar kan hanya, abin da ke ce ma pavement, kun gane ko? Shaddal ilahu biha ural islam, wanda Allah ya ƙarfafa igiyoyin musulunci da ita, da wannan khalifancin da Allah ya bashi. Ura ismul jam'i na urwa, urwatun ɗaya kenan, igiya ɗaya, ura da yawa, kun fahimta ko? Yace Musa alladhi Arafa Quraish fadlahu, Musan da Qurayshawa sun kasan falalarsa, shi dan Mahdin kenan. Walaha fadilatuha ala al-aqwami, kuma tana da falalanta akan mutane. Menene falalan? Bi Muhammadin ba'da nabi Muhammadin, shine da Muhammad, kusa sunan Mahdi Muhammad. Ina ba zan manta kuma manzon Allah ya ainihin magana game da Mahdi na gaskiya, ba na 'yan Shi'a ba, na shirme. Mahdi na gaskiya, authentic, veracious, kun gane, wanda ke na gaskiya tabbataccen, kun gane ko? Manzo Allah ai mun karanta ko, ya ce sunansa ya dace da sunana, hakanan sunan mahaifinsa ya dace da sunan mahaifina. Kenan me? Muhammad ibn Abdullah. Kuna fahimta? Yace ghayyal khilal wa mata kullu gharamin, wato halal ya rayu, amma kuma da halal ya rayu, wa mata kullu haramin, sai duk wani haram ya mutu. Idan halal ya rayu, ai haram ta mai, kamar da idan an kara da sunna duk biɗa ta yi mai. To amma sai dai muna da kash, muna da gyara. Gaskiya guda ɗaya ce, ba ji tsoron a gaban kowa. Abinda wasu mu suke yi ba dace ba. Na ce wasu mu ma nufin iyaye na maluma, ba daidai ba ne, bai dace ba. Ba wai mu tsaya muna cewa ce, amma dai wajibi ne mu gyara kawai. Ali Na Mangi ya yi wani a cikin waƙensa Infiraji na cewa bai yi kyau liman shi taɓe girmansa ya faɗi don kwabo ba. Bai yi kyau liman shi taɓe. In ya ce liman kenan, ai ba maganar liman kaɗai ba, malam kenan. Bai yi kyau malami ya taɓe girman shi ya faɗi saboda kuɗi. Kwabo ɗin na ai kuɗi ko kwaɗayin kuɗi da su, wannan duk bai dace ba. Kuna fahimta? Eh, kuma wajibi ne mu canza tafiyar mu. Da ana tafiyan sunna sosai, amma yanzu gaskiya tafiyan tana zigzag. Sunna kuma dai biɗa, to ya kenan? Shi yasa ma yan biɗan ma sai sun ga challenging din sunna, ka rasa ma abin da za a ce. Ya kamata ya zama sunna sak ne kawai. Ba ya kamata ba ma, wajib in dai da gaske ne. Hada huwa, ba abin da manzo Allah ya bin mu akai ba kenan. Ya ce taraktukum ala al-mahajjati al-bayda ala at-tariqati al-wadihati al-gharra layluha kanahariha la yazigu anha illa halik. Na bakku akan hanya wacce take farafat, ala tariqatil wadihatil gharra, a bisa hanya wadda take bayyananniya mai haske, wanda saboda haskensa, saboda hasken wannan hanyar, lailuha kanahariha, daranta kai ka ce yininta ne. Sai manzo Allah ce la yazigu anha illa halik, ba mai karkace ma wannan tafarki face halakakke. Sannan kuma yace taraktu fikum amrayn, kam taraktu fikum kam amrayn lan tadillu ma tamassaktum bihima fa huma kitabullah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Yace na ban muku al'amura guda biyu a cikin ku, waɗanda in an kuka riƙe su da kyau, wallahi ba za ku taɓa bata ba. I have left two things in you of which if you should adhere to them and stick to them, you will never go astray. The book of Allah, that's the Quran, and the teaching of Rasulullah, Sunnah. To ya muke yau? Gaskiya abun gaskiya ba daɗi. In wani ya zo ga wani can dan biɗa yana ta ƙarerai, ƙaran ma sun yi yawa ma. Sun yi yawa. Makareci mutum kai ta ƙarya.
Mutum zai ta maganar wani waliyi wai an binne shi kamin ya mursu ya ce in ya binne shi ba Yahuda ne. Kaji wani makaraci ne daga cikin malaman bid'a wai ke cewa wai wani waliyi ne, amma waliyi kuma ba Yahuda ne. Kuma da yake su masu sauraron su ma wawaye ne kamar shi wawa. Wanda aka ce ba Yahuda musulmi ne, an taɓa samun waliyi a cikin kafirai? Wai wani wai shi ya zo daga ina ne? Wai ba Yahude ne, amma sai ne ya ce in ya mutu wai a binne shi a nan. Ya je suka tsaya ya mai da mutane wawaye, sun yi layi haka kamar za su yi sallah. Ga wani tudu, wai ya ce wai akan dutse za a binne, wai shine wai gashi ya zo da su, wai yana musu, yana ba su, yana gaya musu falalan wannan wali. Kaga wannan makareci ne, shi me ne ƙarya ne. To ya za a yi mu kuma mu maimakon mu ringa countering, mu ringa waje da wancan, kuma sai a yi ta shiru. Irin wannan mutumin ya zo ya ce wa akwai wata mata ta malmatu, wasu shekarunta 1000 ta ga annabawa da wannan Allah ya sauke malam, ya Allah ya sauke, Allah ya sauke. To irin wannan wanda kai ko ɗan ƙaramin yaro mai hankali ya san wannan bai da hankali. To mu da muke da awon sunnan ya muke da mu? Saboda Allah ya jama'atul musulmi. Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam. Wani hadithi nake karantawa, sai kuma na ga wani ya turo min bidiyon, gashi yana faɗin hadithin. Manzo Allah ya ce wasu mayaudaran shekaru za su zo muku. Mayaudaran shekaru za su zo, wanda za a ringa gaskata makaryaci a ciki. Makaryaci ne amma mutane ce shine mai gaskiya. Ya muke yanzu? Aikin banza da kuma hadithi ingantacce ne. Jafar ce sun sani, ya ce shi kansa mai faɗin ya san shi makaryaci ne, amma sai ai magana, eh, rap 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 a tafa, wai gaskiya ne, mai gaskiya ne. Ina sunnan? To ashe kenan wallahi billah ba wasu shugabanni ba ne suka jawo mana wannan hal da muke ciki, mu ne mafi yawancin mu muka jawo da kanmu. Tunda mun jiya mu addinin Allah baya, mun mai da addinin Allah abun wasa, abin iskilanci, abin abubuwa. To shi yasa Allah ke jarraba mu da irin wannan abubuwa, kuma in ba mu gyara ba Allah ba zai taɓa cirewa ba. Ina ba za mu ta inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In ko ba haka ba suka ki canzawa, to wa idza arada Allah bi qaumin su'an fala maradda la. Shine ga nan su'an din kenan, fala maradda la. Gashi muna cikin sa. Ina za mu je ya jama'a musulmi? Allah ji kan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Ita ku tai ku karatu, ku tai ku karatu. Haka ina cewa to kaga maganar ku tai ku karatu ɗin nan. Ashe ba ku tai ku karatu, ku ta karatu, ku ta karatu, ku tai ku karatu, ku gane, ku aiwatar da shi. Abin da yake nufi kenan. To ma ya muke yanzu? Duk abin ma ba za ma ka iya bambantawa ba. Duk abin ya riga ya mai su. Inda bai kamata a ga Ahlus sunna ba gashi a gurin. Inda ya dace a ga Ahlus sunna ba shi a gurin. To ya muke yanzu? Daga cikin haƙoƙin da haƙƙin musulmi akan musulmi, zala ya ce in an gaice ka ko wa idza du'ita mai fa'ajib. Amma kowane irin gayyata aka gayyace ka, ka amsa. Gayyatan da akwai taron mata da maza, ana kiɗe-kiɗe, ana iskanci, maza ce ka je? La, taron da shari'a ta yadda da shi, kamar ɗaurin aure, kamar walima na aure, waliman kuma ba na shirme ba, yanda shari'a ta ce. Ha? Ga su nan dai taro. Ko wani ya yi gida, ya yi sabon gida zai shiga, ya gaito a yi walima, a yi wa'azi, a yi kaza, a yi fatan Allah ya tabbatar da alkhairi, kaza kaza da sauran haka. Wannan duk shari'a ta yadda da shi. Ko kuma taron wa'azi, an gayyace ka wa'azi ko muhadara ko waye, wannan duka. Amma inda za a je ana cuɗanya, ana shirme, ana buga ganga, wani ma yana kaza kaza, wani ma yana ashar, wani ma yana kaza kaza, wannan abun da sauransu. Irin wannan wai shine za a ce kuma an ga Ahlus sunna a gurin. To me Ahlus sunna zai ce? Na ga ɗaya daga cikin manyan malumanmu yana nuna ɓacin ran shi, Professor Umar Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Ya ce ai bai kama, ai Ahlus sunna bai halatta ya halarci gurin lagu. Ai saboda Allah ya ce wa idza marru bil lagwi marru kiraman. Wucewa kawai suke yi, in sun zo ana suna wucewa da mutunci su ne kawai su wuce. Ko kallo ma ana buge-buge ba ruwansu ma da gurin. To amma me zai kai ka kuma ka je gurin ka zauna? In ka ce an gayyace ka ne, to an gayyace ka, amma kuma shari'a ta yadda da gayyatan da an kai ma, amma kuma saboda abin da za a yi a gurin kai ka sani, to kakka je, ba ta yadda ka je ba, ba shi kenan ba. Allah ya sa mu gane, Allah ya saka mu da alheri gaba ɗaya malam.
Abun ba daɗi. Allah ya sa mu gane, Allah ka sa mu gane, Allah ka sa mu cika da imani. Da ana mutuwa a dawo gaskiya, da ana mutuwa a dawo gaskiya, a nawa ƙaramin tunanin a matsayina na ƙaramin almajiri, da Sheikh Abubakar Mahmud in ya dawo yau sai ya sa hannu a kai, ya ce abin da ya ce ma ɗalibansa, abin da za ku yi min kenan, abin da na baku, abin da na tabbatar da ku a kai kenan. Da sai malam ya sa hannu yana kuka. Yau shekarar malam da rabuwa da ba duniya shekara 32. Ya jama'atul musulmi, shekara 32. Yau nawa? Yau nawa kwanan wata? 17 ko? 32 da wata 2 da kwana 6. To amma irin wannan abubuwa, jiba abubuwa, maimakon ci gaba sai koma baya. Ya za mu yi da wannan? Hawa ne zo yana wani kuma ka Allah sauke mana. In kana duba Facebook ba, wallahi sai ka kusan sai ka marasa abin da ka yi. Wani saboda wani yayi magana, wani malamin sunna ya magana cewa wannan malamin da yake magana wani tamalmatu da wani wai ta zuga zati ne ko wani ne, wani irin sunaye na hauka da sura, wani sunan waliyai na ambata da sauransu. Wani malamin sunna yayi kata kata da wannan. To shine shi ma wani kuma shi ma wani shaqiyin malami, sai shi ma ya je kuma shi ma sai shi da nashi yana kiran sunayen malaman sunna mu manya, yana wani irin juya sunayen, wai kamar yadda wancan shi ma ke cewa a ta zuga ti wane ne, ya ce wannan wai a cikunawi, a riga cikunawi. I mean, yes, manyan malamu mai ke ɗauka na sunna, wai yana wannan shi ma yana cewa akwai wannan a riga cikunawi, akwai wannan rijiyar lemawi. I mean, abun ba abun dariya ba ne wallahi. Kaga abun ya zama an maida shi kenan, abun ya zama kawai ba da abin da musulunci abun wasa ne. Kama ana shakkan Allah, afillahi shakkun fatir samawati wal ard. Game da Allah yake shakka ake irin wayannan abubuwa. Allah ya saka. Sai ma ce wa qala akhar, haka ne ko? Wani kuma daban, wani mawaƙi daban ya ce, yabna al-khalifata inna ummata ahmadin taqat ilayka bi ta'ati ahwa'uha wa la tamla anna al-ard adlan kalladhi kanat tuhaddithu ummata ulama'uha. Haka ne ko? Hatta tumsi law tara amwatuha min adli hukmaka ma tara akhya'uha. Yana cewa yabna al-khalifata inna ummata ahmadin, ya kai dan khalifa, wa yake nufi? Musa ibn Mahdi. Ya kai dan khalifa, haƙiƙa al'umma Ahmad, waye Ahmad? Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah na da sunaye adida da yawa. Wani ma mai littafi mai suna Al-Anwarul Muhammadiyya ya ce manzon Allah na sunaye sama da 100, amma a cikinsu ashharuha Muhammadun wa Ahmad, mafi shaharar su ne Muhammad da Ahmad. Kuna fahimta? To shine nan ya ce wato ya kai ɗan khalifa, lalle al'ummar Ahmad, ma'ana al'ummar Manzon sallam, ta ilaika, sun yi bege zuwa gare ka, bi ta'ati ahwa'iha, haka ne ko? Da ainihin wato biyayyan ainihin wato mana ahwa'iha, mana zuciyarsu. Wala tamla anna al-ard adlan kalladhi, kuma lalle ka cika ƙasa da adalci kamar wanda kanat tuhaddithu ummata ulama'uha, kamar wanda ainihin wato malaman al'umma suka kasance suna ba da labarin. Hatta tumsi, haka ne ko? A'a, ba tumsi ba ne. Hatta tamanna law tara amwataha, har za ka yi burin dama dai kaga matattunta, min adlin, na adalci, hukumuka, na wato min adli hukumuka, na adalcin hukuncinka, ma tara akhya'uha, to da ba ka ganin rayayyunta. Ina ba manta wannan na nuna irin gayan irin adalci da ainihin shi ma Musa bayan babansa wa Al-Mahdi yayi, kuma shi ma ya zo kuma ya shimfiɗa. Kuna fahimta? Fa'ala abika al-yawma bahjatu mulkiha, ya ce yau Kyawun mulkinta ya tabbata akan babanka, shine wa? Al-Mahdi. Wa gadan alayka izaruha wa rida'uha, kai kuma gobe da gyautanta da mayafinta zai komo kanka. Khalifanci ke. Kuna fahimta? Bayan rasuwan wa? Mahaifinsa. So abin da musulunci yake buƙata game da shugabanci, abin da bature ke ce ma continuity, ci gaba. Wannan shugaba ya zo ya yi abin da zai yi, ya tsaya, da ka zo sai ka ɗaura ka ci gaba. Ba wai kuma ka to amma mu yau namu saboda shirman wannan wani abu, wato abu ɗaya da gwamnati akwai tsoron Allah tare da ita, abu ɗaya za ta yi ta gyara siyasan ƙasar nan. Abu ɗaya, just one thing, shine a ce an yarda da zero party. Zero party shi kenan gama. Zero party, malam kawai zai iya fitowa, malam ya ce mu ce mu mutanen Sultan Bello da Sheikh babban malamu Sheikh Muhammadu Musulman, mun yi me? Mun yi mubaya akan malam shi ne zai zama gwamnan mu. Ba ruwanmu, mu ba ruwanmu da wani party, APC waye, duk ba ruwanmu shi, PDP, ZZZ, duk ba ruwanmu da wannan. Kawai mu dai mu shi ne kawai mu shikenan da an gama. Amma ba zai kaji malam ce ba zai ba saboda suna da selfish interest. So kaga abin kenan, haka za ta tafiya kenan. In dai haka ne wayannan mutanen, haka dai haka za ta tafiya kenan. Amma sun kaga saboda suna da selfish interest. Amma da wannan shi wallahi shi zai warkar da komai. Ko ba gane ba? Amma matsawar aka yaka su kuma me ake cewa abin nan ɗinsu ba za ta ya kasu ba za ta kai ga cin ruwa, saboda su ba za su yadda ba. So sun tsaya ko da yaya. Allah ya sa baba. Allah ya sa, Allah ya kai mu, ko ba mu na Allah ya tabbatar da shi. Eh, ko ba mu na Allah ya tabbatar da shi. Sa mu gani. Wasna da Suli, ya Asuli ya jingina isnadi cewa anna imra'atan i'taradat al-Mahdi. Wata ran wata mata kawai Imam al-Mahdi yana tafiya sai ta bijiro masa. Ko yana fadansa sai ta bayyana, ta ce tana so ta ga khalifa. Kuna fahimta? Fakala sai ta ce masa, sai ya ce a ce a batta. Sai ta ce masa, ya usbata Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ta ce ya tsatson manzon Allah, tsira da amincin Allah sabata gare shi. Unzur fi hajati, don Allah kai dubi cikin bukatata. Kun gane? Faqala al-Mahdi, sai Imam Mahdi ya ce, ma sami'tuha min ahadin qattu. Yace ban taɓa jin irin wannan ba daga wani ɗaya da ɗai da ɗai, ban taɓa jin irin wannan buƙata da wannan mata ta bijiro min da shi ba. Sai ba ma'aikatansa umarni da cewa uqdu hajatiha, ku biya mata bukatanta. Wa a'tuha 10,000 dirham, sai suka bata dirhami wuri na gugan wuri 10,000. Dirhami 10,000 yanzu kana maganar trillions ne ma, ba billions ba. Ko ba gane ba? Yayin da kuɗin Najeriya ya lalace ba abubuwa, to dollars ma yanzu abin duk ya zama kuɗin mu duk, hatta kuɗin Ghana ma ya fi kuɗin Najeriya. Kuɗin ba ma Ghana ba, ya sunan wannan garin wanda ake zuwa so mota ɗin Kwatano, kuɗin Kwatano ma ya fi na Najeriya. Kuɗin Nijar duk ya fi Najeriya, ko bai fi ba? Ya fi. Allah ya tsare. Na ji akwai wani hira da an kai da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Allah ya sa ana ɗauka. Kun ga yanzu da yake yanzu duniya an ci gaba, technological advancement, ga waya da sauransu. Aka wani ya sa ta ciki. Ana wani ne yake mamala, ana mamala interview ne a gidansa. Ana maganan kuɗi a lokacin ba, malam na maganan kuɗi, na manta kuɗin ma lokacin ba, amma dai wai kama ana maganan cewa kuɗi ya tafi. Sai malam ya ce to ai ku, ai matsalan mu adda abin nan. Shi bature su sun fi ku wayau. Su kuɗin suna nan da daraja, sai su zo su saye abubuwan arzikin ku su koma da shi ƙasansu. Ku kuma abin da ya kamata kuma ku tsaya da kanku. In suka ce suna so sai ku ce sai sun zo sun siya. Ko man zan siya ba ku yadda su siya da dola ba, da kuɗinku. Abin da malam yake ce da kuɗinku, da kuɗinku sai kuɗinku ya me? Sai ya daga. Wallahi malam ya faɗo wannan, ina jin ko zan 1990 ne aka yi da malam oso shekara wajen kusan 34 ko wani abu. Kun ga mallam ya faɗi wani magana, amma yau an ƙi aiwatar da irin wani abu. Ku duba irin wani abuwa. Wato yau masu gaskiya ba a son su, amma masu ƙarya da tumasanci da bambam, me kuke cewa ne? Eh? Bambamanci duk, to su ne masu gaskiya. Da masu ƴan ko ina ta faɗi sha, da ƴan bi ta zaizai, duk gas nan dai duka kawai a tafi dai duk ɗaya ne, ba wani abu. To su ne masu gaskiya. Amma in ka ce za ka tsaya ka faɗi gaskiya, to yanzu za ka samu kai ne maƙiyin mutane. Amma kakka damu, Allah na tare da kai. In Allah na tare da kai, ai ba wani matsala. Ko ba gane ba? Allah ya sa mu gane. Allah ya ba mu ikon gyara. Qala Quraish al-Khatla, ko? Quraish, to ku diba nan Imamul Mahdi, saboda Allah ya wulaƙanta matan nan ko ya girmama ta? Ya saurare ko bai saurare ta ba? To ya ka ɗauka, ba ma shugaban ƙasa ba, a ce gwamna, yanzu aka wata mata ta tashi za ta yi gidan gwamna. Ko ta isa ƙofar gidan gwamna, ije ta a wannan roundabout ɗin, da ta nufi wannan straight road ɗin da zai shiga, in ta hango wannan mai kuke kiran shi, igwa ɗin nan mai ya haka, aka ga dole ta yi U-turn. To ba ta san kowa ba. In ko ta ce bari ta yi ƙarfin rai tana tafiya, daga nan in wani daga cikin sojojin ne wani irin ihu, dole za ta ma rikice. Kaga ba a ba mutane hakkinsu ba. Kare rayuwar shugaba, eh, wajibi ne, gwargwadon abin da ake iyawa. To amma ai a ba da dama mana, a ba mutane hakkinsu. Hakkinsu in ta zo ba ce ba bata ta shiga ba direct. Me yake so ki? Na zo gurin kaza. Me bukatan ki? Kaza, kaza, kaza. In ma ana so a yi ma, a haɗa ta, ba sai ta gaishe ba ma, a kira shi a waya. Ranka da ga wata ta zo ta da kuka. Daga shi ne muka ce bari mu haɗa ka da ita, amma ban barta ta shigo ba. Eh, to ku bata. Bai yi ba. Wa misali, ya yi mana. Kaga zai ce kaza, ni ne kaza, kaza, kaza. Ni daga guri kuma ta bayyana ita yadda ke kaza, kaza, ga buƙata. Amma yau ina? Yau masu ƙarfin ne ake ƙara musu ƙarfi. Amma masu rauni ba, ana ƙara rauni da su. Sai ta Najeriya ƙarya ne, ba democracy take practicing ba, oligarchy take practicing. Iron law of oligarchy, where the rich continue to get richer and the poor continue to get poorer. To ina democracy? Democracy wani ya fassara cewa wai government of the people, for the people and by the people. Gwamnatin mutane, na mutane kuma don mutane. Yanzu ana yin da mutane da ku ake? So oligarchy ne kawai, iron law of oligarchy ake practice Nigeria. Masu shi ana ta ƙara musu, suna ta ƙara kuɗi. Talakawa kuma suna ta me? Talauta. Ba gashi yanzu. Yanzu kana da kuɗinka, kana da kuɗinka a banki malam. Baba ka ije miliyan 1 ko 500,000. Ka je ka ce da Allah yanzu fa a wannan halin sun kuma dawo da wannan mugun abu. Ka ce kana son 50,000, ce ba za ka samu 50,000 ba. Kai da kuɗinka kana da 500,000 ko 100,000, ka ce kana son 50,000, baba ba za ka samu 50,000 ba. Sai nawa? Sai da 20,000. Wani banki ma sai ce sai da 10,000. Sai sa yanzu masu POS sun ƙara, su ma sun ƙara ɗaga abin. Maimakon da in za ka yi withdrawing za ka cire 5,000, 10,000, naira nawa? Naira 100. Yanzu wasu sun mai da shi 200, wasu mai da shi 150. In kai magana sai su ce to ai a banki su ma ba kuɗi. So su ma da wahala, sun sha wahala ne kafin su samu wannan kuɗin. To haka su ma, Allah ya sauke mana. Allah ya sauke. Allah ya ba mu ikon gyara. قال قريش الختلي، ko? Quraish al-Khatli ya ce, رفع صالح بن عبد القدوس البصري إلى المهدي في الزندقة. An ɗaukaka wanda ake ce ma Salih ɗan Abdul Quddus mutumin Basra, an kai shi, an kai ƙaran shi zuwa gurin Mahdi, ana tuhumarsa da cewa shi ma zindiki ne. Kuna fahimta? فأراد قتله, sai Imamul Mahdi ya nufin ya kashe shi. Dama kun san Imam Mahdi ya ce baya wasa. Duk inda ya ce akwai zindiki, nan da nan za a kamo shi. Ina zuwa zai kai shi lahira. Kuna fahimta? To sai ya nufin ya kashe shi. Fakala, sai shi wannan wanda ake tuhuma da shi zindiki ne, sai ya ce, "Atubu ila Allah, ya khalifa, na tuba zuwa ga Allah."
Wa anshadahu li nafsihi, sai dai da waƙe ga kansa. Shi wannan mutumin sai dai da waƙe ga kansa, yana cewa: ma ya bulugul a'da'i min jahili ma ya bulugul jahilu min nafsihi, wa shaykhu la yatruku akhlaqahu hatta yuwara fi sira ramsihi. Ko yace ma ya bulugul a'da'i min jahili, wato makiya ba su isa, wato ba su kai matuƙan jahili ba. Ma ya bulgul jahilu min nafsi, shi ma jahili kansa bai kai matuƙa ga kansa ba. Kuna fahimta? Sai ya ce wa shaykhu la yatrukul akhlaqahu, ai shi dattijo bai barin ɗabi'unsa, hatta yuwara fi sira nafsihi, har sai an rufe shi a cikin ƙasan turbaya. Yanzu kun gane abin da ke nufi a nan? Yana nufin ba zai, wato ya ce ya tuba ne da baki, amma baitinsa a nan ya nuna ai ba zai bari ba. Ya ce mai ɗabi'a bai barin ɗabi'ansa, to haka tana yana ɗabi'an mai zandikanci ya bari. Ko kuna fahimta? To ashe bai san cewa yana yi da mai hankali bane kuma mai ilimi. Kuna fahimta? Bayan ya gama baitinsa, fasarafahu, sai ya juyar da shi. Shiwa Imamul Mahadi juyar da shi, mana ya ce ya tashi ya fita. Ko kuna fahimta? Kamar ya mai kenan, kamar ya bar shi ko? Falamma qaruba min al-khuruj, lokacin da ya dabda ya fita, wato ya kusa kaiwa ƙofa inda zai fita daga abin nan fadan Imamul Mahdi, raddahu, sai ce a dawo da shi. Imam Mahdi ya ce dawo. Ya tsaya ya yi la'akari game da baitin da ya yi, tunda ya ce wai shi dattijo bai barin ɗabi'unsa. Kenan abin da aka kawo ma Mahdi ƙara na tuhumar cewa zantikanci, yana cewa yana so ya nuna cewa ba zai bari ba kenan har sai ya mutu. Ko ba gane ba? Da aka dawo da shi, faƙala, sai Imam Mahdi ya ce: alam taqul wa shaykhu la yatruku akhlaqahu? Ashe ba ka ce shi dattijo bai barin ɗabi'unsa ba? Baka faɗa haka ba? Qala bala, ya ce ƙwarai ko na faɗa. Qala, sai Imam Mahdi ya ce to fa kadhalika anta la tada'u akhlaquka. To wannan na nuna cewa kenan kai ba za ka bar ɗabi'unka ba na zandiƙanci hatta ta mutu, har sai ka mutu. Saboda haka sun ma'amar bi katli, nan da nan Imam Mahdi ya umarni da cewa a kashe shi. Kuna fahimta? Kun ga wannan shine leadership by example, shine mana shugabanci a bayyane don 'yan bayi su koyi. Kun gane ko? Ashe a matsayinka shugaba, kamar yadda Hausa suke cewa in mafaɗin magana wawa ne, majinta fa ba ne. Kaga wannan shi wai ya kware ne, mawaƙi ne, shine kawai ya yi wannan waƙen ya abin nan. To ayya sai Imam Mahdi ya ce to ku bar shi ya fita. Yana cikin tafiya tafiyar da yake yi, Imam Mahdi yana itibar na wannan baitin da ya yi, tunda ya ce a shi dattijo bai barin ɗabi'unsa, a sai ce a dawo da shi, don ku dawo da shi. Sai ce ashe ba ka ce shi dattijo bai barin ɗabi'unsa ba? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to kenan kai ba za ka bar ɗabi'unka ba har sai ka mutu kenan. Za ka ce ku kashe shi. Ya ce kenan ba zai bar zandikancin ba. Cewa ka faɗa ba ka faɗa baki cewa ka tuba zuwa ga Allah ne, amma maganan ka ya nuna cewa baka tuban ba. Za ka je a kashe shi. Kuna fahimta? Yawwa, yana nan akai. Kamar ɗan Shi'a ne ya ce mutu ka raba, ko ba ka yi Shi'a suke cewa ba mutu ka raba, ko da shi da ya bar Shi'a mutu ka raba, ko ba ka bane? Allah ya tsare. Wa qala Zuhair, Zuhair yace qaddima ala al-Mahdi bi ashrati muhaddithin. Wata rana an gabato ma Khalifa Mahdi da malaman hadisi guda 10. Malaman hadisi guda 10 an ka gabatar da su ga Imam al-Mahdi. Minhum Farj ibn Fudala, daga cikin su akwai Farj ɗan Fudala, wa Ghiyath ibn Ibrahim, da Ghiyath dan Ibrahim. Wa kana al-Mahdi yuhibbu al-hamam. Shi kuma Imam Mahdi mutum ne mai son tantabara. Kuna ga kuna fahimta? Mai son tantabara. Falamma udkhila Ghiyath Lokacin da an ka shigar da Ghiyas, ɗaya daga cikin malaman hadithin kenan ko, an ka shigar da shi fadan Imamul Mahdi, qila la, sai an ka ce masa: haddith amiral mu'minin, ka baiwa sarkin mumine labarin hadithi, ko wani hadithi kenan, ka baki labari da wani hadithi. Fa haddathahu, sai bai Imam Mahdi labarin hadithi, yace an fulan, an karɓo daga wani, an Abi Huraira, shi kuma wani ya karɓo daga Abi Huraira, marfu'an, ai anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. In an ce marfu'an kenan, Abi Huraira shi ma ya ji daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce: la sabaka illa fi khafirin aw naslin. Babu tsere, babu gasa, kun gane ko? Sai a cikin kofato. Kofato, sai maluma hadisi suka ce ma'anar kofato tseren doki, ba shi ke da kofato doki ko tseren doki, ma ko wani abu da ake tseren cikin shi ma mai kofato diya shiga ciki. Wasu kuma maluma suka ce yana yi wa hafir ɗin nan an bani shiga dabba kofato, to in ga mutum ne fa ana yi isti'aransa, in gudu ne don wasaka jiki, don a gina jiki, shi ma ya shiga ciki, shi ma babu laifi, amma ba tare da wannan ya sa kuɗi, wannan ya sa, ya zama caca kenan. Wani kamar malam kawai ce to ku zo ku yi gudu mu gani, mu ga wanda ya fi iya gudu, wanda ya fi iya gudu, wanda ke da kwanduwa da sauran ƙarfin shi, wanda ya ci na wanda ya na ɗaya na sa miliyan 1. Wasu suka ce ya halatta. Kuna fahimta? Amma in ya zama ɗaya daga cikin masu tseren ne ya ce na sa kaza, to ya zama caca. Kuna fahimta? To a bisa wannan kenan wanda suke cewa wai kasan yan bid'a wasu masu su ma sun kware da tunanin shaidan, dan tunanin shaidan zace wajen an ce musu abu kaza bid'a ne sai su shiru, sai su ma su ce to ai gasan Qur'ani ma da ake shi ma bid'a ne, ai manzo Allah bai gasan Qur'ani ba, ai ana yi ne litashji'a, shajja'awa ne. Muhammad ibn al-Mubarak lokacin da yake khalifa ai ya sa an yi wannan a shajja'a mutane, a shajja'a musulmai shi ƙoƙarin haddace Qur'ani, ai shine kawai. Amma an yi ne ko da wani duniya, to wannan kuma zai iya zama wani abu daban. Kuna fahimta? Zaka ya ce ga ya ji Abu Hurairah ya ji manzon sallallahu cewa babu tsere, babu gasa sai a cikin kofato, kamar tseren doki kenan. Yace me? Au naslin, ko kibiya, kamar harbi kenan, harbin kibo. Kun gane ko? X-ray shi ma ya halatta. Wa zada fihi, ya ƙara a cikinsa cewa au jana'a, ko fiffike, fuka-fukai kenan, duk abin da ke fiffike, tantabara ce, shirwa ne, shaho ne, kuciya ce, ga nan da duk abin da ke abin nan. Kun ga yanzu ya taɓo ɓangaren da khalifa ke ne yake so. Kuna fahimta ko? Yawwa. To da ya faɗi wannan, ya ce ko ainihin jana'a, fa amara lahu al-Mahdi bi 10,000 dirham, sai Imam al-Mahdi ya ce a bashi dirhami 10,000 saboda ya ji daɗi. A cikin hadisin da ya bashi labari akwai maganan abin da ya tunda dai an ce mai ko fuka-fukai ko, to kaga ai tantabara na da fuka-fukai ko ta da fuke ko ba haka ba, sai ce a bashi 10,000. Falamma kama, lokacin da ya miƙe, kala sai ya ce ashhadu anna qafaka qafa kaddab, na shaida cewa haƙiƙa ƙeyanka ƙeyan maƙaryaci ne. Kuna fahimta? Wa inna mastajlabta dhalika, abin sani dai kawai ka nemi haka ne, ka nemi haka ne, shi yasa ka sa an ka tara mu malaman hadisi. Kuna fahimta? Thumma amara bil hamam, sa'annan yayi umarni da cewa a kamo masa tantabara, fa dhubihat, aka yanka tantabara. Kuna fahimta? Tantabara ba halal bace. Tayyib. To gashi kuma ya kawo mai ya daɗa masa cewa manzo ya ce babu tsere ko kuwa me ake cewa ne gasa sai ga wannan, sai ga kofato ko kibiya ko kuma fiffike. Kuna fahimta?
Warawa waruwiya ko kuma ruwaita cewa anna Shuraikan, haƙiƙa Shuraik, dakhala ala al-Mahdi, wata rana ya shiga gurin Khalifa Mahdi, fa qala lah, sai ya ce masa, ya shiga gurin Mahdi, kun gane, yana shiga gurin al-Imam Mahdi, waye khalifa? Al-Mahdi. To wannan Shuraik yana shiga gurinsa, sai Imam Mahdi ya ce masa, la budda min salatin, ba makawa kai Shuraik sai kai wa'annan guda uku ko ɗayan ukun nan, ba makawa. In an ce ba makawa, me ya zama? Mai tilas, dole. Sai ce imma an taliyal qada, ko dai ka jibinci alƙalanci, ka zan alƙali, au tu'addiba waladi wa tuhaddithum, ko ka ladabtar da 'ya'yana kuma ka ringa karantar da su hadisi, su masu zama malaman hadisi, au ta'kulu indi akala, ko ka ci wasu 'yan lomomi abinci a gurina. Sai an yi ɗayan waɗannan ukun. Shi yasa au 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 ya zo da takhyir, dan zaɓi, sai ka yi ɗayan waɗannan. Shuraik ya shiga gurin Imam Mahdi ne, Imam Ali ce ai ba makawa sai ka yi ɗayan waɗannan, ko dai ka jibinci alƙalanci, ko kuma ka ladabtar da 'ya'yana, ma'ana ka tarbiyyantar da 'ya'yana, ka zama kai ne malamin su, ka karantar da su hadisi su ma zama malamai, ko kuma ka ci abinci a gurina. Yanzu na baka zaɓi, dole sai ka yi ɗayan ukun nan, in baka ba baka fita wannan fadan nawa yau. Fafakar, sai ɗan ya ce, to khalifa, ina so a ɗan ban dama in yi tunani. Ce kana yi tunanin. Fafakar, sai ɗan tunani sa'atan, na ɗan lokaci, sun maƙala sana, sai ce to na zo da abin da nake, abin da na zaɓa. Sai ce me ka zaɓa? Ya ce al'akalatu akhaffu alayya, ya ce in ci abinci a gurinka shi ya fi sauƙi a gurina, saboda alƙalanci ba abin kwaɗayi ba ne, akwai haɗari, in mutum mai hankali zai kai shi wuta. Manzala ya ce alƙuzatu kam talata, manzala ya ce alƙalai kala uku ne, qadiyan fil nar wa qadin fil janna. Ya ce alƙalai guda biyu a cikin uku wuta za su, guda ɗaya ne tak zai shiga aljanna. Manzala ya ce alƙalin da ya dinga alƙalanci ba tare da yana da ilimin alƙalancin ba, ya dinga alƙalanci da son zuciya, finnar, wuta za shi in ya mutu. Na biyu, alƙalin da ya karanci alƙalanci a musulunci, ya san mai alƙalanci, amma in ya zo shari'a sai amfani da son zuciyan shi da karɓan cin hanci da sauransu, sai ba mara gaskiya gaskiya, ba mai gaskiya rashin gaskiya, shi ma wuta za shi. Sai maza ce alƙalin da tafi aljanna shine wanda ya sani ilimin shari'a, kuma ya zo alƙalanci yana yi tsakani da Allah kamar yadda shari'a ta ce, ba tare da ya ƙara ko ya rage ba, shine zai shiga aljanna. Don haka ya ce ya khalifa, ni dai cin abinci a gurinka ‘yan lomomi shi ya fi sauƙi a gare ni. Fa'amar al-Mahdi bi amali alwanin min al-mukh al-ma'aqud bis-sukkar ko sai Imam al-Mahdi ya umarni da a yi wasu a aikato launukan ɓargo wanda ake cuɗanya ɓargon da wani siga-siga, kun gane? Ya ce to a yi wa ghairi zalik, da wani wannan abubuwa dai kala-kala, ya ce a yi. Da aka yi, fa'akala, sai kawo mashi Shuraik, Shuraik ya ci. Da ya ci, fakala tabah, sai cook, mai girka abinci gidan khalifa, sai ce la yuflihu ba'daha, ba zai kuma cin nasara ba bayan wannan abin da ya ci. Kuna fahimta? Kala, sai ya ce fa haddathahum ba'da zalik. Shi mai ruwayan hadisin Zuhair sai ya ce bayan ya ci wannan abincin wanda shi mai dafa abinci ya ce ba zai kuma cin nasara bayan shi ba, ya ce bayan ya ci abincin ne sai ya karantar da yaran Mahdi hadithi, wa allamahu al, ya koyar da su ilimin addini, wa waliyal qada'a lahum, kuma ya jibanci yin hukunci gare su. Kaga duk wannan abu ɗaya ya jawo duk yayi guda nawa? Duka huɗu.
Ukun kai, duka ukun. To me mafhumu daruri a nan? Abin da yake nuna mafi yawanci abin da ke ƙara ma ƙwaƙwalwa tunani da hazaƙa, abubuwa masu zaƙi. In an ce mai zaƙi, mai kake fara hangowa a musulunci? Zuma. Duk mai shan zuma za ga ƙwaƙwalwar shi tana haza huwa. In an ce zuma, to sauran kuma halwa, sauran abubuwa masu zaƙi, kaga siga da sun biyo. Siga daga menene? Rake ko? To in kana shan rake zaka gani. Shi yasa aka cewa mai shan rake, mai ake cewa akwai abin da ake sifanta mai shan rake da shi. Kalma ɗaya kun manta? A'a, ba maganin. Akwai abin da ake sifanta mai shan rake da shi, da ya fara sai a ce ya fara me? Ya fara santi. Me ke sa mai santin? Ya sani? Zaƙi ko? Kwakwalwar shi tana mai. Amma da ya gama sha kuma, wani lokaci fa mutum na shan rake sai ya tsallake titin nan, wallahi bai sai ya tsallake ba. Kuma wallahi ba da wasa ba ne, ko ba ga wani ana. Ka ga wannan babban titi ne, main abin nan ne wannan. Amma wallahi mutum na shan rake, ne zai tsallake titin, sai ya tsallake sai ya ringa tunanin, ta ina yaushe, bai san yadda aka yi ba. Kuna fahimta? To wannan na nuna, kaga shi ya ji tsoron wa'annan, ba wai ba shi ma ai yana da ilimin, amma saboda mene hatsarin da ke cikinsu. Kun gani? Alƙalanci da ko ilimi. In mutum yau ba mu da malamai da yawa suke da ilimi, amma kuma sun karkatar da mutane. Babu ilimi sosai, amma sun karkatar da mutane. Maimakon su sa su bi hanyar aljanna, sai suka sa suka bi hanyar wuta. Kuma yanzu suna nan akan cewa wai hanyar wutar nan shine daidai, kuma sun san ba daidai ba ne. To wannan ilimin ya amfani? Bai amfani ba. Kuna fahimta? Tayyib. Sai ce wa akhraj al-Baghawi, ko mu kwana nan? To, malai ce mu kwana nan. Sai mu tashi akhraj al-Baghawi fil Ja'diyat, ko an Hamdan al-Asbahani. To, alhamdulillah, alhamdulillah. In Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tsaya ganin muka tsaya kafin lokacin da ke cewa, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi addu'a ko? Amin baba. Amin baba. Sallu ala nabi. To wannan karatu da muka an karanta muka fassara shi daidai, Allah shi datar da mu da ladan. Kuran da mun kai a ciki, Allah shi yafe mana, shi gafarta mana. Abin da a cikin wannan karatun da mun kai na umarni, Allah shi ba mu ikon aiwatarwa. Na ne kuma Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun karsu daga nan Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramshe su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka ƙasƙantar da kafirci, ka ƙasƙantar da kafirai. Kowane musulmi da bukatar ta alkhairi, Allah ka biya masa. Mata da maza musulmi masu neman aure ban samu ba, Allah ka ba su na ƙwarai. Mazan da addashi suke neman ƙari, Allah ka ƙara musu na ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ciyar da kawunansu da iyalansu baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan fitinun da suke aukuwa a wannan ƙasa tamu, ya Allah ka kwantar da su. Kuma da yadda zamani ya canza, Allah ka tabbatar mana da imani a cikin zukatanmu. Allah ka muna fuka gabaki ɗaya. Akwai sirikin Baba Ali marigayi, Baba Ali sarkin mota, mijin ɗaya daga cikin 'ya'yansa mata, Allah ya masa rasuwa ɗazu, kuma an masa jana'iza dab da kafin magariba ɗin nan da aka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala a can Rigasa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kanshi, ya yi jinya mai tsawo gaskiya. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa aljanna makoma. Tsawon jinyar da ya fama da shi, Allah ya sa ya zan kafara kurakuransa. Abin da ya rasu ya bari na matan aure, ita 'yar Baba Ali kenan, da 'ya'ya da Allah ya azurta da su hamma da jikoki, Allah shi musu albarka, shi kuma Allah ya mai tukushi da aljanna.
Mu da sun manta mu ta zo, Allah ya sa mu ciki a cikin da imani. Allah ya shi mana mafaka gabaki ɗaya. Irin wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa, ya Allah, mun yi imani ba wanda ya sai jarrabe al'umma da irin wannan sai kai, ya Allah. Kuma kamar yadda ba wanda ya sai jarrabe wannan al'umma da irin wannan sai kai kadai, haka nan kuma ba wanda ya sai kuranye mata, ya ɗauke mata wannan abu sai kai, ya Allah. Haka ya Allah, mun taho zuwa gare ka, ya Allah, mutadarri'in, muna masu kankan da kai, ya Allah, muna masu tuba zuwa gare ka, ya Allah, ka yaye mana wannan al'amari. Duk wanda ke nufin wannan ƙasa ta ci gaba da kasance a cikin wannan hali na kunci, in mai shirya ne Allah ka shirya da shi, in ba mai shirya ba ne Allah ka yi mana maganin sa. Allah kar ka sa wannan tsanani da kunci na rayuwa da muke ciki ya sa mu bauɗe daga barin bauta maka. Ya Allah, ka sa ma wannan tsanani da kuncin da muke cikin na rayuwa ya sa mu ƙara kusantanka da ibada, ya Allah. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. Masu marasa lafiya asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Don da suke gidaje, Allah ka ba su lafiya. Mu da lafiya, Allah ka ba mu ikon aiwatar da lafiya cikin neman yardanka. Allah ka yi mu muwafaqa gabaki ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل النفاق والمنافقين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المسلمين، وانصر عبادك المؤمنين، وانصر عبادك الموحدين، وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك، وانصر عبادك الصابرين بعزتك يا أعز الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وارزقنا عند الموت شهادة، وارزقنا بعد الموت جنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا. اللهم يسر لنا ولا تعسر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينك مردا جميلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وفي بيوتنا وفي مساجدنا وفي مكاتبنا وفي مدارسنا وفي مستشفيانا وفي أسواقنا وفي بنوكنا وفي معاملنا وحيثما كنا. اللهم كن بنا رؤوفا رحيما. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم المشركين، فانصرنا على القوم المنافقين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم المدخلين بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، فقد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال والإكرام، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين، يا قوي المتين، يا عزيزا مقتدر، يا عزيزا ذو انتقام، يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. استجب دعاءنا يا الله ولا تردنا خائبين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين.